Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na 36. Alti da Fara ne suka fara shiga ciki suna sallama. Mumi da take kan sallaya tana lazimi ta idar da walaha. Ta tsinci sallama Alti. Kafin ta amsa, Fara ta turo ƙofar ɗakinta ta shiga. Nan da nan ta shafa addu'a tana faɗin, "Fara, kuni da sassafe haka?" Ta kalli abubuwan da yake makale a bango ta 10 saura na safiya. Alti ta durƙusa tana gaida Mumi cikin sanyin jiki. Ta amsa a sanye tare da faɗin, "Alti, kuni da sassafe haka? In ce ko lafiya?" "Lafiya ƙalau Mumi, tare da ita muka zo, tana falo da yaya Faruku." Nan da Mumi ta ce, "A'a, ba ƙalau ba." Tunda ta ja tanga a falo ba ta shigo ciki ba. Suka fita, Mumi na ganin yadda fuskar ta ja, ga idanuwanta sun yi luhu-luhu, zuciyarta ta harba. Ta tabbatar babu lafiya. Da hanzari ta isa kusa da kujerar da take, yayin da Mai Gado ta miƙe, kai tsaye Mumi ta ja ta jikinta ta rungume. Jin haka ya sanya Mai Gado rushewa da sabon kuka. Don ainihin da take ciki, so take a ce ta je gaban mahaifi ko mahaifiyarta. Da kukan da take riƙe shi a ranta. Sun ji aka kafin Mumi ta sake ta, ta ce, "Zauna Mai Gado, sannu." Maimakon ta zauna kan kujerar, sai ta zauna a ƙasa tana faɗin, "Mumi, ina kwana?" "Da kin zauna a kujera ai sai ta fi miki daɗi, Mai Gado." Murya a dakushe ta ce, "Babu komai Momi." Yayin da Momi ta kalli Faruku ta ce, "Sannu Faruku, Ubangiji ya yi ƙoƙarinka albarka." A sanye ya ce, "Amin Momi. Baba ya tashi kuwa?" Ta ce, "Har ya karya ya yi tattake. Kwanciya ya ce zai yi, amma ai dole ya taso." Ta juya don zuwa ɗakin baba. Tare suka fito da baban kamar kullum, yana sanye da farar jallabiya mai asalin tsada. Duk da shekaru sun ja masa ainin da ɗan sauran kuzaransa. Ba don mutuwar ƙaninsa da takaddamar da ta biyo baya ba, da ya fi haka kyan gani, don tun lokacin bai yi cikakkiyar lafiya ba. Alti ta gaishe shi, ya amsa da walwala. Ya miƙa wa Fara hannu tare da faɗin, "Zo kusa da ni Bilkisu ɗiyar Bilki." Ta tashi daga kusa da Mai Gado, ta isa kusa da shi ta gaishe shi. Yana tambaya ina ta baro Amal da Nur. Zuciyar Bilki ta doka, sai dai bata ji a ranta za ta koma gidan da za a dinga bawa yara lasisin da za su dinga zaginta, suna aibata mata uwa haka siddan ba. Cikin hikima Alti ta zame ta shiga kicin da ta jiyo motsin Momi. Momi ta fito ta ja Fara zuwa ɗakinta inda Jiniyo yake bacci. Tunda sassafe Abida ta fita za ta yi wa wata patient CS. A natse Bilki da Faruku suka gaisa da baban nasu. Ya ƙare musu kallon nazari ya ce, "Dukan ku ba kwa cikin walwala, menene damuwar ku ne?" Cikin nutsuwa Faruku ya ce, "Bilki ce ta samu matsala da mijinta, ga kuma halin da take ciki." Baba ya shiru tsawon lokaci bai ce komai ba, yayin da dukan suke dakonsa. Ya numfasa ya ce, "Yau ne karan farko da kika taɓa barin gidan aurenki da sunan ɓacin rai. Ban so kika karya wa kanki da kuɗin da ke ce kaɗai baki taɓa yin yaji ba tunda aka yi miki aure. Sai ga kin fara yi a inda ban yi zaton zaki ba. Na kuma shaida al'amuran ne ya kere wa haƙurinki. Amma da sawa kika Faruku ya kai miki ne gidanki, da ya fi min daɗi." Bilki kanta na ƙasa tana zirarar da hawaye ta kasa magana. Ya nisa ya ce, "Menene matsalarki?" Ta kasa ce masa komai. Faruku ma ya tambayar duniya amma bata ce komai ba. Sai kuka mai tayar da hankalinsu. Baba ya ce, "Aikin yi ƙuruciya Mai Gado. Da zaki taho da kin sani kin haɗo da Amal da Nur, amma sai kika tsame aiki a cikin ƴan uwanta. Alhalin ni kika saka na faɗa masa zaki je masa da ita. Na faɗa masa ya kuma ce ya amince zai saka ta cikin jerin ƴaƴansa. Yanzu dan kun samu matsalar da ba sakin ki ba sai ki watsa masa da ƴaƴansa ƙananu, ki taho da take kaɗai? Anya kuwa wannan ba halayen mu bace. Ba mu da wannan halayya ta bambantawa." Kukan Mai Gado ya tsaya cak domin ku iyakacin gaskiyarsa yake furtawa, wanda ta yadda babu san kai ko na zuciya a cikinsu. Take kuma ta gamsu ta yi kuskure barin yaran, musamman da su ba su yi mata laifin komai ba. Ya nisa ya ce, "Ki zauna zuwa yamma, idan mijinki ya tuntuɓe ni ko Faruku, to za ki koma a yau ɗin nan. Hakan ma dan na ga yanayin da yake ciki ne ya sanya zan baki ki ɗan huci. Amma da yanzu nan za ki koma inda kika fito. Tashi ki je ɗakin ki kwanta ki bacci kafin Dr. Abida ta dawo." Ta yi da kyar ta tashi ta nufi ciki. Yayin da Baba ta Faruku suka bi ta da kallon yadda ta aune, ga ciki ya haɓaka, tamkar a lokacin za ta haihu. Sai da ta kule sannan Baba ya nisa, ya kalli Faruku ya ce, "Wanda ƙuruciya ma a wannan halin da take ciki me zai saka ta bar ɗakinta?" Faruku ya ce, "Ƙure ta yi ne Baba, ai Mai Gado mai haƙuri ce, kowa ya shaida haka." Baba ya nisa ya ce, "Ai ko zai haɗu da fushina, wallahi akan Mai Gado zan yi matuƙar saɓa masa. Ba ta son aurensa amma ya dage ya matsa sai da ka shawo masa kanta. Shine tun auren bai je ko ina ba zai fara tayar mata da hankali?" Baba ya tambaye yana kallon Faruku tamkar shine Azad ɗin. Faruku ya saukar da kansa ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri, Ni kaina ban ji daɗin al'amarin ba. Zan faɗa masa gaskiya, idan ya yarda shi kenan. Idan yi masa daidai da matsalar kwaɓasa ce za ta yi ruwa. Sai 11 sannan Faruk ya sallama da iyayensa akan da yamma zai dawo. Abida ba ta dawo ba sai azahar. Jiniyo da suke wasa da Farha ya ruga ya rungume ta, yayin da Farha ta yi mata sanda da dawowa ba tare da bar wasan da take yi ba. Ta kalle ta ce, "Ke da wa kuka zo?" Da mama tana ciki tana bacci. Abida bata kawo komai ba tunda mai gari na da ciki, dan ta yi bacci ba komai ba ne. Ta leƙa ɗakin Mummy ta faɗa ta dawo, sannan ta shiga ɗakin mai gada. Ta idar da sallah azhar tana nike sallaya, ta ce, "Mai gado, kin ga fuskar ki ta yi kozai kozai kuwa? Me yasa miki haka?" Ta yi ƙarfin halin cewa ba komai. Jikin Abida ya yi sanyi. A dalilin ta gane ba kalau ba. A sanye ta ce, "Bar na je ne sallah na dawo." Da ta sallar ta dawo, ta tasa ta a gaba da tambayar menene matsalar ta. Haka sittan Bilki ta ji ta kasa faɗa mata. Kan dole Abida ta numfasa ta ce, "In dai da dama ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki Bilki. Ki duba halin da yake ciki mana. Ki cire ɓacin rai tun baki wa kanki da abin da zaki haifa illa ba. Menene abu mai daɗi ne a zaman gida? Babu daɗi fa mai gado. Wallahi babu daɗi. Kin ga dai a gaban momi nake ko? To wallahi kullum dare sai na yi kuka. Ba zan so mai kuka tare ba mai gado. Yayi Asad na san ki, lallaɓa ki koma ɗakin ki, ki daure har Allah ya saka ki shawo kan matsalar da ta dame ki." Cikin kuka ta rattaba wa Abida halin da take ciki da yara, da kuma inda babansa yake faɗin yara ne, haƙuri kawai yake bata. Sannan ta gano Laura da uwarta su ne suke wa yaran famfo. Ta ce masa ta koma gida, ya ce ba za ta tafi ba saboda alfarmar Rukayya. Abida ta yi shiru can ta nisa ta ce, "Ai ko sai ta tafi ko sama da ƙasa za ta haɗe. Dama ni ba san tsohon da nake yi ba, tunda take taya Rukayya kishi da ni. Ko tunani yana riƙe da ɗiyarta a gidansa ba sa yi. Sun ɗauki tsangwama sun ɗora min. Duk abin da yana zai min na kan idan Rukayya. Allah dai ya ji kanta, amma ita mata da kutuna a ranta. Kuma na ga take-taken Aisha, gaisuwar da take min tabbas uwarta ta cusa mata ƙina. Zan koci uwarta wallahi." Bilki ta ko hannunta ta ce, "Ni dai kada ki taso da wani batun akan matsalata. Kawai ni dai ba zan koma gidansa ba, mutukar Laura tana nan. Ko ba mai mayar da ni to kada ku ga laifina akan na bijirewa baba. Wallahi yana tafiya zan gudu, ba zan zauna ba." Abida na jin haka ta miƙe ta fice, kai tsaye ɗakin Momi ta shiga. Ta faɗa mata komai na matsalolin Bilki. Yayin da ita ma ta nufi ɗakin baba ta rattaba masa batu. Ta ƙara da faɗin, kada a mayar da ita, tunda ta faɗa masa Laura ta koma gidansu ko ita ta tafi nasu gida. Tunda ya fi buƙatar zaman yarinyar to sai ta yi ta zama. Baba ya ce, "A'a, za ta koma kuwa daga nan zuwa dare. Ai ita ma ta yi rashin alkunya. Idan kin ga bata koma yau ba, to sawunta ne bai biyo ba. Laura ko tunda uwarta da ranta sai ta koma gabanta. Idan aurenta ya zo sai ya mata duk abin da ya kamata. Batun Aisha kuma ai kalilan ne, da an zo batun neman aurenta ba za a saka dogon lokaci ba, tunda ita ce fitinanniya. Idan aka kawar da ita an karya lagon sauran yara." Mummy ta ce, "To shikenan Alhaji, yanda ka ce hakan za a yi." Faruku tun da ya fita yake neman dukkan layukan CP amma ba sa tafiya, ga hayyan mata yi. Yayin da shi kuma mai girma CP aiki ne yi masa yawa. Da yamma kuma suka shiga mitin da Mr. President da sauran masu riƙe da madafun iko. Sai wajen 8 na dare ya samu kansa. Kai tsaye gida ya dosa a lokacin tara har ta gota. Ya tarar da yaran su kaɗai a falon da suka fi zama. Suka dinga welcoming ɗinsa. Ya zuba musu ido sosai yana nazarin waye baba a cikinsu. "Nur, ina Farha?" "Mun tashi tun safe ba mu gansu ba. Mun hau sama mama duk ba mu gansu ba." Nan da nan ransa ya soso, ya ce, "Altina nan?" Bilkisu da ta fita kula da rashin su ta ce, "Duka fa ba sa nan tun safe. Na kira mama wayar ta a kashe." Ya numfasa ya ce, "Kun ci abinci ne?" Hafsi ta ce, "Gashi can jiran ka muke yi." Murya ba amo ya ce, "Ku je ku ci. Mun yi dinner tare da Mr. President. Tea kawai zan sha." Aisha ta ce, "An Laura ta kawo maka ne?" Takaicinsa ya kama ta. Bai amsa mata bai ce Hafsi ta kawo masa saman mama. Takaici ya shaƙe Aisha da Hafsi inda yake faɗin mama a gabansu. Shi ala dole su yake su dinga kiranta da mama. Su ko ba za su ce mama ba, sai anti mai gado. Hakan ma dan bayan da za su yi ne. A saman Bilki ya da zango, tunda a nan yake kwana, kai tsaye ɗakin da ya shiga ya faɗa bayi, ya fito da alwala. Ya idar da sallah kina Hafsi ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Yana kan sallah ya ce, "Come in." Ta shigo da sallama sannan ta ajiye masa tare da faɗin, "Daddy, gaskiya ka gaji. Ya kamata ka kashe wayoyinka ka yi bacci kada stress yi maka yawa." Murya ba amo ce, "Je kira min yayi ku zo tare." "To Daddy." Ta juya ta tafi yayin da ya bi ta da ido. Suka shigo a nutse bayan ta yi sallama. Ƙasa suka zauna kusa da shi. Cikin nutsuwa Aisha ta ce, "Daddy, ga mu." Ya nisa ya ce, Waye ki zaki bani. Kai tsaye ta miƙa masa, bai karɓa bai ce, "Cire min password ɗin." Ta cire dan yana yawan yi musu irin haka, ya gama bincike ya ba su, amma baya taɓa shiga groups ɗin su na WhatsApp. Contact ya fi duba da waɗanda suke magana ta PC. Kai tsaye wasu group ya shiga. Ya sace sunan group ɗin ya a wanda ya gani ta video record. Ai ya gama maganganun da suka tayar masa da hankalin Bilki. Daidai inda Laura ta ce, kuɗi ko mukaminsa ba za su amfane shi ba idan ya ce zai jiyo Bilki ta baya. Ya tsaya mai mata da wayar, ta karanta, ta ji zuciyarta ta buga, hankalinta ya tashi. Murya na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, Daddy. Duba ka ga duk mun yi mata ca akan wannan batun da ta yaɓa maka." Murya da kushe ce, "Dama kuka ba da shi yasa ta zage ni. Kin buɗe group kuna zagi ni a fakaice, ita kuma tunda ni ba ubanta ba ne, sai ta zage ni a bayyane akan idanuwanku da kunnuwanku." Hankalin Aisha ya kai kololuwar tashi da ce, "Wallahi Daddy, ba ma zagin ka a fakaice, duba ka gani." Ta faɗa a ruɗe matuƙa da gaske. Yayin da Hafsi ta yi wiki-wiki tana jin kunyar duniya na kama ta, duk da bai ambace ta ba. Da yi murmushin da ba shi da alaƙa da nishaɗi ya ce, "Duk wanda ya zagi matarka ai kai tsaye kai ya zaga. Ke ce babba, kina da ilimi har kin zama barista. Karatun da kika yi tun daga matakin nursery har jami'a duka na alfarma ne. Ba abin da ban yi miki ba na gata da soyayya tun da aka haife ki. Amma wai yau ke ce yake yaƙa ta yake son na kurkusa da bakin ciki. Kina tunanin ko uwar kina da rai zan kasa yin aure ne? Tunanin ki bai alamta miki cewar auren da ne rufin asirin ku ne ba? Da a ce babanku ya yi aure bayan mutuwar matarsa, da a ce babanku yana lalata da yara su annoba, wanne ya fi muku?" Gaba ɗaya Aisha ta ji ta muzanta, hankalinta ya rubanya tashi, kuka ya kwashe mata, saboda ta ga ɓacin rai mai tsanani a fuskarsa da muryarsa gaba ɗaya. Murya na rawa ta ce, "Don Allah Daddy, kai haƙuri." Ya numfasa ya ce, "Ke ce da haƙuri, Aisha. Ni dai na san ki nake bi ba shi, ba ni yake bi ba. Ruwanki ne ki bani na samu nutsuwar da ta dace da ni. Ruwanki ne ki ci gaba da tayar min da hankali. Idan na faɗi na mutu sai ki ji daɗin jagorantar ƙannenki yin duk abin da kuka ga dama. Idan an raba gadon ƴan uwana sun baku naku, sai ku ji duniyar ta tsinke. Tunda mu dai mun ga ayar da ba za mu sake barin gado ba tare da mun raba shi da wuri ba." Hafsi ma ta fara kukan don ku yanayin daɗin su yayi matuƙar tayar masa da hankali. Hafsi da kuka sosai ta ce, "Ka yi haƙuri, Daddy." Ya ce, "Ku ne fa da haƙuri. Don idan kun zauna lafiya da matata, ku ne da riba. Don hankali na zai kwanta ne ta ku da fararen addu'o'i da za su yi tasiri a kanku. Idan kuma kun ci gaba da zaginta, kun ga ai ma za ta ci gaba da gigita min nutsuwata. Kuma ko ban ci muku komai ba, ai ba za ku ga daidai ba, tunda kun jefa ni a cikin ɓacin rai da tashin hankali. A ce kuna ‘'ya'yana ban isa da ku ba? Ban isa ku mutunta iyalina ba? Ta yaya wacce na auro za ta ga kimata tunda ta gane ban isa da ku ba? Sannan ba ku da tarbiyya. Shi yasa ba abin da ba zan yi wa Khadija da Bilkisu ba, don sun yadda na isa da su. Kuma sun yadda ni ubansu ne da za su taya ni mutunta abin da nake so, su kuma taya ni kin abin da ba na so." Kuka sosai Aisha da Hafsi suke yi suna ba shi haƙuri. Ya nisa ya ce, "Zan haƙura ne kaɗai idan kun daina cin mutuncin mai gado, don ko ban aure ta ba, ai uwarku ce. Sai kuma ƙarfin ƙaddara ya sanya ta zama matata, kenan tudu biyu ne da ita a wajen ku. Idan ta yi wa ashe haka za ku da samun ‘'yan ubanci a gida? Tunda ni ba kwa so na, uwarku kawai kuke so ko?" Yi musu tambaya yana kallon su gaba ɗaya. Haƙuri kan haƙuri suke bashi, don ko ba ƙaramin muzanta suka yi ba, kalamansa sun yi matuƙar bugun su. Kun yi ganin tattaunawa su a group ɗin su ya ta kanan daɗe su. Da dama mai tsananin gaske ta shige su. Ya kalle su ya ga yadda suke kuka sosai, hakan ya tausasa masa zuciyarsa. Ya nisa ya ce, "Abin da nake so ku fahimta guda ɗaya ne, ko ku na dare ba zan kasa auren mai gada ba, kuma tabbas da ashe mai gadon ta amince min a farko, da a gabanta za ku girma. Don ko da tana na aure ta. Da bata amince min ba a dalilin ta yi wa uwarku alkunya, ai na haƙura. Yanzu kuma da na samu damar auren ta na aure ta din. Na tabbata kuma ta amince ne saboda babu ran uwarku da kuma tausayin ku. Sai gashi kun nuna mata halin tsiya, halin rashin tarbiyya. Ku buɗe kunnuwanku da kyau, ba zan raba da ita saboda ku ba. Ku bi ni a hankali mu rabu lafiya, Aisha da Hafsi," ya faɗa cikin sigar gargaɗi. A tare suka ce, "To Daddy," cikin kuka sosai. Haƙuri kan haƙuri suke bashi tare da alƙawarin sun canja, zai kuma ga canjin a aikace. Ya sallame su bayan ya ce zai huce da su ne idan ya ga sun canza da gaske. Bayan sun tafi ya sauke goron numfashi, yana jin ya samu sauƙin matsaloli da kaso 70 cikin 100. Ya faɗa tunanin ta inda zai bullo Bilki. Don ko ita ma ta yi masa laifin da zai mata hukunci mai tsauri. Ta gama cin mutuncinsa na zarginsa da yarinya kankanuwa, sannan ta fice da ita ta bar masa nasa su kaɗai babu tunanin komai. Ya horar da iskar ɓacin rai, Yana jin babu abin da yake susuta namiji irin rashin samun kwanciyar hankali a gidansa. Daga Bilkin har yaron cikin ƙanƙanin lokaci sun firgita shi, wato mata babu mai iya musu sai ubangijinsu. A fili ya ce, da suna da damar ja da hukuncin Ubangiji ma za su ja, bare kuma namiji da suka ɗauke shi abokin gaba kuma abokin adawa. Daidai lokacin kiran Faruk ya shigo wayarsa, ya ɗauka murya babu kuzari ya ce, "Ranka ya daɗe masu ƙasa." Faruk ya murmushi ya ce, "Ku ne da ƙasa, ku ne ake yi muku jiniya." Asad ya ce, "Masu dala ai su ne da ƙasa. Ku ne ce duniyar ma a hannunku take gaba ɗaya." Faruk ya numfasa ya ce, "Tun safe nake neman ka ban same ka ba." Kai tsaye amsa da faɗin, "Ayyuka suka sha kaina, ban jima da shigowa gida ba." Faruk ya tiris tare da tunanin har ya koma gida ashe ya ga Bilki bata nan, amma bai neme shi ba. Ya nisa ya ce, "To bar na baka ka huta, a gaida iyalan." Kai tsaye Asad ya ce, "Za su ji," tare da kashe wayarsa. Jikinsa na bashi Faruk ya san bata gida, shi ya saka ya kira shi a wannan lokacin. Shi kuma bikonta ne ba zai je ba. Tunda ta yi masa wannan wulakancin zai gwada mata kalan nasa. Wayewar Lahadi a gida ya yi ne bai fita ko ina ba. Sannan ya ce da yaran su karya kada su jira shi. Ya dawo sallar la'asar yana ta tunanin ya kamata ya fara neman ta kodan halin da take ciki. Allah bashi idan ta dawo ita ma ya fara ba ta nata hukuncin. Don ko ba zai yadda ta ci gaba da caɓa masa duk maganar da ta zo mata ba da sunan kishi. Daidai lokacin suna ɗaki ita da Abida suna tattauna yadda bai biyo bayan ta ba. Gaba ɗaya zulumi ya bayyana a jikin Abida. Ta ce, "Bilki, kada fa mutumin nan ya irin ta yaya Suleiman. Ni fa gaba ɗaya a tsorace nake. Ban yi zaton zai iya kaiwa wannan lokacin bai kawo kansa gidan nan ba, ko gidan ya faru a burkice ba." Bilki da zuciyarta ta yi nauyi sosai a sanye ta ce, "Ai zuciyarsa a bushe take, sannan akan yayansa baya ji baya gani." Abida ta ce, "Bari na ɗauko juta ɗin da na rubuta wurin da aka bani na kiranye, mu fara doka masa kada bakin cikin baba ya zama biyu." Kai, maza na kan sharafinsu. Duk da zuciyar Bilki a kuntace take matuƙa da gaske, sai da kalaman Abida suka saka ta tuntsire da dariya. Tun bilhaƙi Abida a firgice take da rashin zuwan yaya Asad. Ta gimtse dariyarta ta ce, "Dr. Abida, ba dai malamai kika fara bi ba?" A sanye ta ce, "A'a, sadaka kuɗi na ba wani mutumi da ya kawo mahaifiyarsa asibiti. Ƙarfinsa ya ƙare, sai na cika masa 1 miliyan ɗin da yake nema don a yi mata aiki. Shi ne ya ji daɗi yana taimun addu'a. Ni kuma ganin malamin addini ne da alamun taƙawa a tare da shi, shi ne na faɗa masa bala'in da nake ciki. Akan ya taya ni da addu'a ya tausaya min. Shi ne ya bani wurin ya ce, ni da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, mu dinga yi babu ƙaƙƙautawa. Mutuƙar yana da rai zai bayyana mana cikin gaggawa." Da azama Bilki ta ce, "To ɗauko mu fara Abida, idan mun ga fatayi akan wannan sai mu tare mu yi akan yaya Suleiman. Dan na lura mazan nan sai da addu'a mai zafi." Abida ta ce, "Sosai fa, Allah dai ya sanya mana da zafin yawo Bilki." Abida ta fice zuwa ɗakinta da hanzari, yayin da Bilki ta sake tsorata idan Abida yayin da take cikakke ɗan boko mai kuma bauɗaɗɗen hali, sannan a bayyane yake Abida ba ta son maza. Kusan ma feminist ce, amma ta shiga tarkon namiji take karɓar kebura masu raɗaɗin gaske. Ai dole ita da take son ta lallaɓa ta iya takunta tun kafin abin ya dawo kanta. Sai dai kuma tabbas ba za ta bari ya dinga ɗaukar haƙƙinta yana ba wa yara ba. Haka nan ba za ta lamunci su dinga cin zarafinta yana kallo ba zai ɗauki matakin da ya dace ba. Daidai lokacin Abida ta ɗauko ɗauke da jota da biro a hannunta, ta zauna gefen gadon ta miƙa wa Bilki, ta ce, "Duba ke gani." Bilki ta karɓa tana karantawa, ta kammala ta ce, "Za mu iya yin sa ai babu wahala yi. Kin ga kiran yaya Asad ba zai yi wuya ba. Tunda kiran sunan nasa daga kansa ne zuwa kan kakanmu na biyu. Amma na ya Suleiman ba zai ba mu wahalar gaske. Ina muka san kakanmu na shida?" Abida ta ce, "Na rantse idan har daga wannan taci, zan gurfana a gaban baba ne ya faɗa min sunan kakansa na biyar." Bilki ta gintse dariyarta akan dole, dan idan ta tsananta yin dariya yanzu nan gayyar za ta watse. Sun yi alwala za su fara yin sallar, daga nan su zarce da yin wuridin kafin Jiniyo ya tashi. Bilki ta ce, "Idan na yi latifa 100 ba ɗaya, cikon na ɗarin ne zan ce Asad bin Musa bin Garba bin Bello ko?" Cikin gaggawa da yin imani Abida ta ce, "Yauwa, kin fahimta. Haka ma zaki idan kin iyaka na abudu, cikon na ɗarin sai ki kamo sunansa har zuwa kan babansa na uku." Da mu suke zancen. Suka yi sallar la'asar suka duƙufa wuridin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da kuma ya latifu. Fiye da shuɗewa awa guda suna yi, tun Bilki na yi cikin iya shege da dariya, har ta gimtse take yi da gaske. Tabbas tana son ya zo. Amma idan ya zo ɗin babansa za ta yi ba tare da an baje magana a faifai ba. Suna dab da kammalawa wai Bilki ta hau guwa, alamun kira ne. Abida ta maza ta ce, "Ahem, ahem," tare da girgiza kanta da ƙarfi, alamun kada ta katse wurin. Bilki ta fahimci manufarta, don haka bata katse ba. Ta ba wayar ta katse don kanta. Sai dai kiran ci gaba da shigowa har.
Har sau uku sannan aka tsagaita. Sai 5 da kwata suka kammala. Abida ta ce, "Bari na ɗauko wayan muga ko shi ne aka fara tsikaran zuciyarsa. Ai ba dan so nake ji a jiki ba, na taɓo shi na ji halin da yake ciki." Jikin Bilki ya sanyi da yadda daga Abida ta dage tana taya ta jin ciwon abin da ya yi mata. Duk wanda abu ne yake, babu da Mumi ne kawai suka sha gaban Yaya Asad a wajenta. Akwai ƙauna ta musamman a tsakaninsu, kamar da ita da Yaya Suleiman. A zuciyarta take ayyana ko za ta iya taya Abida don kwafi Yaya Suleiman kamar yadda take yi mata akan Yaya Asad a yanzu. Ta kasa bawa kanta amsa don ita kanta bata sani ba a yanzu, sai zuwa gaba tukun. Abida ta yi shiwa murna tare da faɗin, "Wallahi shine." Ta jijjiga kai cikin gamsuwa ta ce, "Yanzu muka fara, har sai ka kawo kanka gaban baba." Daidai lokacin kiran sai ya sake faɗuwa wayar, Abida ta ɗauka ta gaishe shi. Ta ce masa bacci take yi, ya numfasa ya ce, "Autan Momi, wai mun ɓata ne?" A sanye ta ce, "Me ka gani, Daddy?" Ya ce, "Tun shekaran jiya yarinyar ta baro gida ban sani ba, amma ko ke kira na Abida?" Ta numfasa ta ce, "Ai da yake ni mace ce, ka san da haka muke, ba ma son ataka mu." Jikinsa ya sanyi don Abida ba ta faɗar rashin gaskiya. Da aminci da kusancinta da mutum ba ta bin bayan ƙarya. Hakan ya sanya suka yi ta samun saɓani na gaske shi da Rukayya. Dan zai iya cewa duk rikicin da za su yi da ita mai tsanani akan Abida ne. Bisa hujjar Rukayya na yana fifita Abida fiye da ita. Sannan ba dama Abida ta ganta da zane ko bal sai ta ce tana so, shi kuma sai ya siya mata fiye ma da nata. Bayan haka ta ce Abidan ce take ɓata ta a wajen Mumi, shi ya saka Mumi ta fi son mata Faruku da ta Usman a kanta. Shi kuma ya gane Abidan gaskiya ta fita, ita ce take ƙyashin hidimar da yake yi wa ƙanwarsa. Ta kuma yi kuskuren da ta bari Abida ta gane tana kishi da ita. Shi ya saka ita kuma take baje mata kalolin shegantaka kala-kala, tare da yin shakulatan ɓangaro da ita. Tana kambama sauran surukan gidan fiye da ita. Jikinsa ya yi sanyi don ya lura ita ma fushi take ta yi Bilki. Ya numfasa ya ce, "Siyar min jarida, Abida. Me ta faɗa miki na yi mata da ya sanya ta yi min yaji?" Ta murmusa a dalilin ya ce ta siyan masa da jarida. Tabbacin tana mata da ƙuruciyar ta yi. Ta ce, "Yara na zagin ta kuma da ya saka abu ta samu wuri. Kai kuma ba za ka tsawatar ba. Ba gara ta gusa ba?" Beatrice, dan ga macen fi idan Abida bata baka support ba, baka yin tasiri. A sanye ya ce, "Yanzu tsakaninki da Allah ya kamata ta bambanta ‘'ya'yana da nata?" Kai tsaye ta ce, "Bai kamata ba." Yauwa autan Momi, ita mai gado wata iri ce, kullum tana makale da Farha. Amal da Nur a ware, da kiran ɓamɓarewa yadda take nunawa. Yanzu da za ta yi yaji sai ta ɗauke Farha ta watsar da sauran. In dai dan Allah ne, me zai saka ta bar su tunda sun saba da ita, sun kuma saba da Farha? Na fita sai kawai na dawo na tarar babu ita, babu Alti da Farha. Zan ji daɗi? Jikin Abida ya yi sanyi ta ce, "Ta yi kuskure, amma ba bai kai naka ba gaskiya magana. Ko rashin zuwanka na san daga ya faru da ya baka ita. Habba ba sai sun ɗiga maka ayat tambaya." Ya nisa ya ce, "Gobe zan zo insha Allah. Ba na jin daɗi ne yanzu, ba ta wayar." Nan da nan Abida ta ce, "A'a, bacci take yi, zuwa bayan magariba ka sake kira sannan ta tashi." To, ya faɗa a sanyaye. Yayin da Abida ta jijjiga kai ta ce, "Duk taurin kanka sai mun losa sashi da wurin nan." To, in tsakar gida, ga sabuwar bara Abida ta bamu, ko mu ce marubuciya Sarayya ta bamu. Ga ma'aurata ko masoyan da suka yi wa juna yaji ko aka samu saɓani. Sai dai ba da tabbacin sayi hancinta, su dai sun gwada sun ga sakamako. Ga wanda suke da matsala makamancin wannan su jaraba mu gani. Duk da dai lamari ne na ambaton sunan Allah da kuma faɗar buƙata, kuma mun san cewa Allah shine mai amsa dukkanin buƙatu idan har ka roƙa da yaƙini. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 37. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na gwar kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.